A lokacin da ya karɓi baƙuncin Babban Ministan Tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar a wata ziyarar aiki da ya kawo a jihar, Gwamna Uba Sani ya ba da tabbacin yin haɗin gwiwa da jami'an sojin Najeriya da sauran hukumomin tsaro domin kawar da matsalar rashin tsaro a jihar da yankin arewa maso yamma da ma ƙasa baki ɗaya.
Kudos to all those working for the setting up of this important security outfit in our zone. We understand.
Jinjina ga dukkan masu yin fafutuka don ganin an aiwatar da wannan muhimmin matakin da zai inganta tsaro a shiyyarmu. Mun fahimta kuma mun yaba da buƙatar samar da ingantaccen tsarin haɗin gwiwa wajen magance ƙalubalen rashin tsaro. Mun samar da ingantaccen tsarin haɗin gwiwa tare da hukumomin tsaro da ƙwararru wajen tattara bayanan sirri da dabarun daidaita al'amuran tsaro a jihar Kaduna. Tun lokacin da na hau mulki, na kasance ina ba da fifiko wajen samar da dabaru da tsare-tsare na bai ɗaya da jihohin Arewa da za su taimaka don magance matsalar rashin tsaro.
Gwamna Uba Sani ya bayyana cewa magance matsalar tsaro shi ne abin da gwamnatinsa ta fi baiwa fifiko. Kamar yadda ya ce, a wannan halin da ake ciki, matsalar tsaro ta addabi yankin arewa maso yammacin ƙasar nan, wanda kuma hakan ya haifar da koma baya mai muni ta fannin harkar noma da kiwon lafiya da kuma tattalin arziki. Ya ce akwai shirye-shirye da dama da aka ɓullo da su da suka haɗa da sabon shirin yin haɗakar tawagar jami'an tsaro da ƙaddamar da wata tawaga mai suna Operation Fansan Yamma da kuma Operation Safe Haven a kudancin jihar Kaduna, duk a ƙoƙarin ganin an shafe matsalar tsaro da ke haifar da koma baya a jihar. Gwamna Uba Sani, yayin da yake yabawa ministan akan ziyarar da ya kawo, ya kuma nuna gamsuwa akan ƙoƙarin gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu na ganin an kawo ƙarshen matsalar da yankin ke fama da ita. A jawabinsa, Babban Ministan Tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya ce ziyarar na da nufin duba ayyukan da jami'ansu ke gudanarwa akan matsalar tsaro, tare da duba ɓangarorin da ke da buƙatar ƙara ingantawa domin ganin an shawo kan ƙalubalen.
To, don mu je na ɗaya mu ga sojojinmu, mu gaida su, mu musu godiya na ɗan sauƙin da aka yi samu a yanzu, domin ko maƙiyin wannan gwamnati zai ce 'yan kwanakin nan ana samun sauƙi na matsalar tsaro. Mai musu godiya, daga nan kuma magana da su, magana da kuma mutanen gari, domin mu ɗan jijji matsalolin da suke nan da kuma shawarwarin da za su bamu na yadda za a daɗa gyara ayyukan da muke domin a sami ƙarshen wannan matsalar ta tsaro.
Ya kuma yaba wa gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Uba Sani a ƙoƙarin da ta yi daban-daban dangane da matsalar rashin tsaro da kuma cikakken goyon bayan da take baiwa jami'an soji, wanda a cewar ministan babu shakka hakan na ƙara ba su ƙwarin gwiwar ƙarfafa matakan daƙile matsalar a yankin. Ƙarshen rahoton kenan, Lukman Aliyu Iyatawa, Dimokuraɗiyya TV daga jihar Kaduna.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa ƙasa.